هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
To, bismillahir rahmanir rahim. Game da yin sallah kuma, a farko dai mutum duk sallar da zai yi sai ya kasance yana da niyya. Wannan niyya ya san wace sallah yake yi, azhar yake yi, la'asar yake yi, magriba, isha'i ko ma nafila yake yi. Niyya tana da muhimmanci. Sannan kuma ya kasance ya san sallar ramuwa yake yi ko sallar lokacin yake yi. Ya san kuma cewa wannan sallah jam'i yake yi ko yana yin kasaru ne. In niyya ta cika, abin da ya rage shine takbiratul ihram. Wanda ya shiga sallah ba tare da takbiratul ihram ba, bai da sallah, dan bai shiga sallah ba. Ana kiranta takbiratul ihram domin ita ce take shigar da mutum sallah, ya zama duk abin da aka haramta na lokacin sallah ya kama shi. Ita wannan takbiratul ihram ba a yin ta sai da kabbara, a ce Allahu akbar, da lafzin Allahu akbar. Wani lafzi bai wadatarwa, kamar ka ce Allahu a'zam ko Allahu jabbar, duk bai wadatarwa, sai dai Allahu akbar. Kuma yana da ciki mustahabbi in za ka yi wannan kabbara ta ihrami ta farko, ka ɗaga hannayenka ilal mankabain, zuwa kafaɗunka, aw duna zalik, ko kaɗan bai kai kafaɗu ba. Wannan mustahabbi ne. Saboda haka wanda zai fara sallah sai haka, Allahu akbar, sannan ya saki hannayen shi kamar yadda ya tabbata a Madina. Malik bin Anas an tambaye shi game da ɗora hannun dama akan hagu cikin sallah, ya ce bai san ana yin haka ba a Madina, sai dai ba laifi in sallar nafila ne, in mutum ya yi ƙabdu babu laifi, amma in farilla ne to makaruhi ne, domin ko bai tabbata cewa ana yin ƙabdu ba a kamar yadda ya zo a garin Madina. Saboda haka bayan ya yi kabbara sai ya fara alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ya karanta suratul Fatiha har zuwa ta. To tsakanin kabbarar shi da suratul Fatiha babu wani addu'a da ake yi kamar da aka rawaito du'aul istiftah. A nan ba a yin du'aul istiftah. Da mutum ya kabbarta sai ya fara alhamdulillahi rabbil alamin. Haka ne ya tabbata a sunnace da kuma riwaya ta Anas bin Malik. Bayan mutum ya ƙare karatun Fatiha sai ya karanta sura kamar yadda ya sauƙaƙa, sannan sai mu je zuwa ruku. Ruku'i shine mutum lokacin da yake tafiya yana ruku'u. Mutum lokacin da ya tafi yana ruku'u, a lokacin ne zai kabbara Allahu akbar, ya ɗora hannun shi a gwiwa hannun shi, ya kafa kafar shi haka, sannan kuma ya tabbata bayan shi ya miƙe yanda inda ma za a iya sa kofi na ruwa a bayan shi to ba zai faɗi ba. In yana cikin wannan hali to mustahabbi ne yayi tasbihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, sirran, a asirce. Sannan ya taso daga ruku yana mai sami Allahu liman hamida. Wannan yana daga cikin sunnonin sallah. Bayan ya taso, in shi kaɗai ke sallah, sai ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamd. Wannan yana daga cikin mustahabban sallah. Bayan ya yi taso daga ruku kuma zai dawo kamar kowace gaba inda take, shine ake kira i'tidal, ya zama kowace gaba ta dawo yadda take, ya miƙe tsaye.
Ba a son mutum daga ya taso ya koma, ko kuwa wani ma kafin ya ƙara tasowa ruku'u har ya je sujada, to wannan bai samu cikakken rukunin sallah ba. To yanzu kuma za mu je mu yi sujada. Abinda aka fi so mutum ya yi sujada a kan ƙasa, abinda aka fi so a sunna. Amma babu laifi don ya yi a kan carpet, sai dai mutum ya guji duk wani abu wanda yake akwai ni'ima a cikin shi, kamar yadda ya zo a cikin littattafanmu. In mutum zai je sujada, zai fara zuwa da tafin hannun shi ne, kuma zai sa tafin hannun shi daidai inda kan shi da kunnuwan shi zai daidai da tafin hannun, kamar yadda za mu nuna haka. Sai kabbara yana mai sujada, Allahu akbar, ya ɗora hannun shi haka, ya sa kan shi ya zama kunnen shi ya yi daidai da hannun shi, amma in ya zama ƙasa da haka shi ma ba laifi, ko ya zama daidai, amma kada ya zama gaba, ya zama ko daidai da kunnen shi ko ƙasa haka. Sannan ya kabbara ya taso, Allahu akbar. Wurin zaman nan zai ɗora hannayen shi biyu akan gwiwar shi, sannan zai sa wato duwawun shi akan ƙasa, ba zai zauna akan wannan ƙafa ba, haka zai yi. Shine zaman farko kenan. Sai sake yin sujada, Allahu akbar, ya kafa ƙafafuwan shi a ƙasa, kuma ya buɗe hannayen shi, kada ya matse su haka, kada ya iftirash kuma ya haka kaman kwanci, haka zai yi ya buɗe su, kuma kada ya buɗe su da ya bankare daidai komai, ana son shi ya zama mutum ya yi tsaka-tsaki. Sai ya tashi. Wurin tashi kuma zai tashi ne farko da gwiwar shi, sannan da hannayen shi, yana mai kabbara. To kamar yadda aka nuna haka, raka'a ta biyu haka zai yi. To in mutum ya taso zai tashi a raka'a ta biyu, to mun ce zai fara ɗaga gwiwar shi ya miƙe, amma waɗansu akan gan suka yi wani ɗan zama kafin su tashi, ana kiran shi julusul istiraha, amma wannan bai tabbata a sunna ba. Abinda za ka yi, da ka taso sai ka wuce sama, kamar inda annabi aka ce yanhadu ala zuhuri qadamaihi, kai tsaye yake tashi daga zaune ya tashi tsaye. To in ya zan kasance kana bin liman da ke julusul istiraha fa, kai ka kai ka miƙe waƙa, domin inna mata'atu bil ma'ruf, ana yin ma mutum da'a ne akan abin da aka sani a shari'a. To yanzu za mu koma zama tahiyya. In raka'a ta biyu ne zaka zauna, ka ɗora hannunka na hagu akan gwiwarka, hannun dama ma ka ɗora shi haka, sannan ka riƙe wayannan yatsun nan da ibhaminka, sannan wannan gefen nan ya zama yana kallon sama ko yana kallon fuskanka, sai ka yi attahiyya, attahiyatu lillah har zuwa ƙarshen ta. In kana so ka miƙe shi ko ka yinka motsa shi, duk wanda ka yi duk sunna ta tabbatar da shi. An ce motsa shi ya zama kamar guduma a kan shaiɗan, domin ko zai ka tunatar da kai cewa kana cikin sallah. In kuma ka miƙe shi, kana nuna wahdaniya cewa Allah shi kaɗai ne. To in sallah asuba ne, daman bayan raka'a biyu sallamewa ake yi. To ya mutum yake sallamewa in yana sallah shi kaɗai ko liman? Zai ce assalamu alaikum, sallama ɗaya. Zai karkata dama a kaɗan, ba da yawa ba, ba zai ce haka ba, assalamu alaikum, a'a. Ana son sallama ta zama gajera, kuma ya ɗan karkata da wuyan shi kaɗan, assalamu alaikum. Wanda yake mutum sallah shi kaɗai ko tare da liman. Wurin kafa kuma ko ana so mutum kafa shi ta dama ya kafa ta a ƙasa, yatsun suna kallon ƙibla. In kuma yana da zaɓi, zai iya ajiye kafar shi haka a ƙasa, wanda yake babban yatsa ke kan ƙasa haka, shi ma yana tahiyya, shi yana da zaɓi. Abinda ba a so na zama shine zama kamar zaman kare, mutum ya irin wannan zama haka a sallah.
Ba son zama haka a sallah. Ko lokacin da kake ka zauna kan kafa ta hagu, shi ma haka ba son shi. Sunna shine ka zauna a ƙasa, ka lankwashe kafarka ta dama, ka kafa kafarka ta, ka lankwashe kafarka ta hagu, ka kafa kafarka ta dama, kamar yadda na yi haka. To in kuma kana sallah da liman ne yake sallah da mutum, in yayi sallama assalamu alaikum, shi mutumin da yake daman shi, in mutum su biyu suna sallah, to shi mamu wanda zai zauna a daman liman, ba hagun shi ba, a daman liman zai zama daidai da shi, kuma zai duk abin da liman yayi, ba wani bambanci tsakanin su sai wurin sallama. Saboda haka mu je ai zama na tahiyya. To in liman ya sallame assalamu alaikum, shi ma mu shi ma zai irin sallaman liman, sai dai kuma zai sake juyowa ya mayar ma liman da sallamar shi. Saboda haka sai kai sallama can ka sake dawowa.
Assalamu alaikum.
Yawa.
Assalamu alaikum.
To ya mayar ma liman. In ya kasance ko liman shi ke gaba, akwai mutum biyu ko fiye da haka a bayan, to za mu nuna yadda za a yi. Kamar yadda muka ce liman ana koyi da shi ne, innama ju'ila al-imam li yutamma bihi, ya kasance in azhar yake su ma azhar suke yi, ba zai kasance yana azhar suna la'asar ko yana la'asar suna azhar ba, ba zai kasance shi yana ramuwa bane rama sallah su kuma suna yin sallan yanzu, sai sallar su ta zama daidai da liman. Shine ju'ila al-imam li yutamma bihi, duk abin da suke iri ɗaya ne. Za mu je wurin sallama, yaya sallama za ta kasance ga mamu wanda suke bayan liman? Sai mu zauna, in liman lokacin da zai sallame, in ya kare addu'a a cikin attahiyya, sai ce assalamu alaikum. To abinda za a lura, wanda yake hannuna na dama sallama uku yayi. Na ɗaya yayi sallama farko ta farilla wanda zai fita sallah kamar yadda liman yayi, sannan ya dawo ya mayar ma liman da sallama, sannan tunda akwai mutum a hannun shi na hagu zai sake yin sallama a hagu. Saboda haka shi sallama uku zai yi: assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Amma mamu wanda yake a hannun hagu da yake babu kowa a hagun shi, shi sallama biyu zai yi. In yayi sallama ta fita sallah ta farilla, assalamu alaikum, sannan ya dawo ya mayar ma liman assalamu alaikum, ya yi sallama guda biyu. To wannan ne ya tabbata a Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda fuqaha malamai masu ilimi suka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ce tabbatacciyar sallar da yake babu kokonto a cikinta. Allah ya ba mu muwafaka, Allah ya ba mu ladan wayannan sallolin.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا